Niger za ta ba Mali man fetur tsawon shekara 3. Shekara 3 kuma ritil guda dala 60 zai kama. Ritil guda na mai dala 60. Niger za ta ba Nord kin Mali, ka kama daga Gawo zuwa Timbuktu zuwa Lere zuwa Kidal zuwa su Menaka, duka arewacin Mali Niger za ta ba shi mai tsawon shekara 3, kuma ritil guda dala 60 insha Allah. Shine an rubuce nan kusa takarda. Wannan accord shine an kai shekaran jiya can a Yamai. Ina gaida ko, ina gaida kowa da kowa insha Allah. Ku zai mana sharing maza, ku zai mana sharing, ku yi mana encourager labarin da muka baku na duniya. Waɗanda ka ra'ayin labarin kinmu, waɗanda ba su ra'ayi kuma su yi blocking kinmu su wuce mu. Ina gaida ko, ina gaida kowa da kowa insha Allah. Ina ra'ayi mai ra'ayina, wanda ba ra'ayina ne ma bani ra'ayin shi. C'est comme ça. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah jama'a, musulunci yana ta ƙara samun girma da kuma ƙaruwa a ƙasar China da kuma fuskantakar juna wanda ba a same su a shekarun baya ba. Idan ba ku manta a baya ba, mun sha ji ana cewa musulman ƙasar China suna cikin tashin hankali da su da musulman India. To a yanzu dai haka musulman ƙasar China sun samu free, inda suke ta samun kyaututtuka da kuma ake ta shiga musulunci babu dare babu rana. Kuma a karo na farko kuma an hango shugaban ƙasar China ɗin da kansa yana kai ziyara manya-manyan masallatai, kuma yana haɗuwa da manya-manyan malamai da kuma zantuka na ɓangaren addini, inda suke gaya masa damuyoyinsu, kuma yake biya musu buƙata, na yadda yake buɗe musu makarantu, yake buɗe musu manya-manyan masallatai, kuma yake zuwa yana zama da su, kuma yana musu albishir cewa nan gaba babu wanda ya isa ya muzanta wa musulmai a cikin Ghana, a cikin China, ko kuma ya gaya musu maganar banza, su ma mutane ne kaman kowa. To alhamdulillah, tun lokacin da aka yi wannan faɗan na Falastin da India, kuma aka ga shugaban ƙasar China gabaki ɗaya hankalin shi yana komawa kan 'yan uwa musulmai, ba ma na ƙasarsa kaɗai ba, na duniya gabaki ɗaya, wanda kuna ganin yana cewa bayan 'yantuwa da musulman ƙasarsa suka samu, to zai sa ido sosai akan musulman ƙasar Falastin. Yanzu dai za mu iya tunanin cewa abubuwa komai za su ƙara canjawa a inda aka hango China ma ta fara fitowa da ƙarfinta a duniya na ƙoƙarin taimakawa waɗanda aka zalunta, ga kuma samun fuskantar juna, yanda addinin yake yaɗuwa, yanda ake gina masallatai da kuma makarantu, yanda shugaban ƙasar China da kansa yake kaiwa ziyara na ziyarori a cikin ƙasar China a garuruwa na manya-manyan masallatai da kuma manya-manyan makarantu da kuma buɗe guraren ibada da dama a ƙasar China, wanda a yanzu haka in dai an gayyace shi to zai yi ƙoƙari ya je, kai ko da ba a gayyace shi ba zai yi ƙoƙari ya je, kuma duk yana bincikar su meye matsalar su, yana musu maganin su. A yanzu dai ƙasar China za a iya cewa musulunci ne yake ta ƙara ginuwa a ƙasar China. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu, a yi wa ƙasar China.
Ko da wannan bidiyon zai jawo matsala yau, sai na yi magana, kuma sai na faɗa duk abin da al'umma ba sa tsammanin faɗa. Duk arewa bamu da manya, ban cire kowa ba, kuma duk wanda bidiyon nan bai masa daɗi ba, mu haɗu a kotu. Shine gaskiyar magana. Kaf arewa bamu da manya. Dalili kuwa nan shine, wai a manyan da muke da su a cikin arewacin Najeriya, wai a ce har ana kashe mutane a cikin arewacin Najeriya, ana ƙwace dabbobin mutane. Arewar da ba a iya noma, arewar da wai dan ta'adda ne zai aje maka haraji, wai a wannan arewan za a ce maka akwai manya? So idan akwai babba guda ɗaya, ya fito ya buga mana ƙirji, ya nuna mana cewa gashi nan shine babba. Tun da gwamnan jihar Borno ya fito ya nuna cewa akwai 'yan ta'adda a cikin arewacin Najeriya, kun ga babba guda ɗaya a cikin arewacin Najeriya da ya fito ya tiya shi ko kuma ya bashi goyon baya? Babu ai. Mu mun tabbatar da cewa duk kawai tarkace ne kawai, duk kawai 'yan iskan gari ne kawai aka tara kawai, da sunan babbar riga kawai. Kuma in Allah ya yarda, lokaci alkali ne, kuma lokaci zai gwada mana ranarsa. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu rai da lafiya, duk waɗannan tarkace ku da kuke gani, mun tabbatar da cewa mu mun sani wannan mai tangal-tangal din babu abin da zai hana shi wucewa a zaɓen 2027. Amma ku ƙanana na lunguna lungunan nan, mun sanya za mu yi da ku in Allah subhanahu wataala ya yarda. Allah ya kai mu lokacin.